المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. دوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, rana ita yau karatunmu shine lakin da sirrahum bijiddin qad yunal la bil huwaina wa mudaratir rijal bal biltizami ma ataw luzuma wa bittiba'i qawlihim malzuma. Wayannan baitoci a Shehu Ibrahim yana bayani ne akan tsari na sirri wajen masu sirri. Sha'anin sirri wani fanni ne da za ka iya cewa haruffan Alƙur'ani su suka keɓantu da wannan darajar. Allah ya zaɓi Larabci a cikin harsuna, ya saukar da Alƙur'ani da Larabci. Wannan ita ce darajar haruffan Larabci. A cikin ilimi na fanni na asararu akwai abin da ake cewa da shi sirrul hurufi. Wannan sirrul hurufi fanni ne mai zaman kansa wanda Alkur'ani ya yi ishara akan wannan sirrul huruf, inda za ka ga Alkur'ani ya zo da haruffa kawai kuma mustaƙillai, kamar misalin irin su alif lam mim, kamar sad, qaf. To wa'annan duka ba wai haka kawai ta sa aka zo da su ba, a'a, kamar yadda bayani dai yake ta gudana cewa Alkur'ani komai yana cikinsa. To amma inda gizo yake saƙa, waye yake da na'urar da zai gano buƙatarsa a cikin Alkur'ani? Wannan shine abin da yake da buƙata a bi waɗanda suka san abun domin su sanar da abun ko su bayar da abun. Hausawa a nasu tsarin magana suna cewa ga magani a gonar yaro, amma rashin sani ya sa ba zai iya amfani da shi ba. To wannan shine misalin Alkur'ani, komai yana cikinsa. A nan lakin na sirrahum, sai dai sirrinsu su masu sirrin, yunalu bijiddin, ana samun sane da ƙoƙari. Rago ba zai iya samun sirri a wajen masu sirri ba, saboda harkar tana da buƙatar ƙoƙari. To yasa akwai asararu. Bayan rana ya ce na gaya mana akwai asararu matattu, to akwai asararu 'yan jabu. Za ga sirri ɗan jabu ne, ma'ana ba original ba ne. To saboda haka idan sirri ya zama ɗan jabu ne, to ko an yi ba za a samu muradi ba. To kaga ba za ka iya sanin wannan sirri na asali ba ne ko kuma ɗan jabu ne ba, sai idan ka zama tare da waɗanda suka san abin. Su ne suke da masaniyar wannan sirrin original ne, wannan sirrin ɗan jabu ne. To wannan duka ya danganta ga ƙoƙari na neman abun.
Labil huwaina, a'a, ba da huwaina, ba da wato laƙaƙai laƙaƙai ba, ma'ana ba da ragganci ba. Shikenan an ce za a baka sirri, shikenan kawai, ko kuma kai kawai abin da kake so a ɗauko sirri a baka, ko kuma an ce za a baka sirri, shikenan ka shantake ka yi shiru. Wato shi wanda ma zai baka sirrin shine zai tuna ya zo ya baka. A'a, ba kai ne za ka rinka naci kana tambaya kana tuni a kansa ba. To saboda haka wannan labil huwaina, a'a, ba da laƙaƙai laƙaƙai ba. Idan ka zama rago ne kai, baka da himma, baka da ƙoƙari, to ba za ka iya samun sirri a wajen masu sirri ba. Wa mudaratin rijal, haka nan sirri ba zai samu ba sai da lallashin masu abin. Idan ya zamanto kai mutakabbiri ne, to ba za ka iya samun sirri a wajensu ba. Mai girman kai ba zai iya samun sirri a wajen masu sirri ba. Na taɓa ba misali rana ita yau cewa ba za ka iya samun sirri ba sai da ɗayan abubuwa guda uku. Abun farko, ya zama kayi hidima ta jiki ta fitar hankali, ko kuma kai hidima ta kuɗi ta fitar hankali, ko kai gamdakatar wato na fitar hankali. Nake cewa da gamdakatar na fitar hankali shine dama kai ka saba girmama kowa, ka saba daranta kowa. Mutum ne yana da sirrin, kai baka san yana da shi ba, saboda haka bai san ka baka san shi ba, saboda ka saba daranta mutane ka daranta shi. To wannan shine gamdakatar na fitar hankali. To wannan sai ka ga sai ya ga babu abin da zai ma, sai ya ɗauki wannan sirrin original ya baka. To wanda wannan ta yi ƙaranci a wajen mutanen zamani. Mutanen zamani wanda ma suka sani yaya ya ƙarasa da su, balantana wanda ba sani ba. A da mutane duk wato babba a wajensu mai mutunci ne. Idan wato mutum ya girme ka da kwana ɗaya, to babban ka ne. Saboda haka za ga cewa akwai ruhi na biyayya a da. Saboda haka irin wannan dacen, irin wannan gamdakatar ɗin yake da yawa a da, amma a yanzu ya yi ƙaranci. Ya ce balbil zami ma a tauli zuma, ba a samun sirrin sai da lizimtar abin da suka zo da shi abin lizimta. Ma'ana a nan Shehu Ibrahim yana ishara ne akan wani sirrin yana da sharaɗi sai an yi kaza, idan ba a yi kaza ɗin ba, ba zai yiwu ba. Wani sirrin za ka ji an ce sai an yi, an ba da kaza, ko kuma sai an yi kaza. To lalle ne sai da wannan za a same shi. Wa bittiba'i qawlihim, da kuma bin wato qawlihim zantuttukan su, malzuma a bar lizimta. Wannan la'allallaha wanda bai san fannin masu wannan fannin ba zai iya cewa to ai wannan ga man istata an yanfa akahu falyaf'al, to me zai sa a ce kuma ba za a baiwa mutum sirri ba sai yayi kaza ko kuma sai yayi wani abu? To wannan kamar yadda kullum nake tunatar da mu, wato fanni ne shi kuma tsari a wajen mai fanni ba shi ne illa a wajen fannin ba. A'a, abin da ke illa shi ne ingancin shi abin asalin fannin. Wannan shi ne abin izna, asalin abin. Shin a tsari ya halatta mutum zai iya cewa shi yana da wani abu amma sai an mai kaza zai bayar? Shin tukuna ma akwai a musulunci akwai addu'ar, akwai cewa akwai wani abu wanda za a ce sirri ne ko babu shi? To kaga idan dai a musulunci akwai abin da za a ce da shi wannan sirri ne, to kaga wannan shine turki. Duk wani abin da zai zo daga baya kaga raɓe yake da wannan. Akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wasu sahabbai suka yi tafiya, Sai suka sauka a wata unguwa, ma'ana wani ƙauye. To sai suka nemi 'yan garin su saukar da su, sai suka ƙi saukar da su, suka ce ai mutanen Muhammadu ne, ba za mu sauke su ba, su ne waɗanda suka su ne ba sa bauta wa Latu da Uzza, su ne suka yi wa gumaka tawaye, saboda haka ba za mu saukar da su ba. To ina ya Allah babu ya Allah, shi mai garin nasu kawai sai kunama ta same shi ta harbe shi. Da kunama ta harbe shi akai akai ai magani ta sauka, sai ta ƙi sauka. To shikenan ɗaya daga cikin, sai wani daga cikin mutanen sai Allah ya kimsa masa cewa kai mutanen nan na Muhammadu a je mana ko suna da maganin kunama. Da aka zo aka same su, sai wani sahabi ya ce shi yana da maganin kunama. To ai mai garinmu ne kunama ta harbe shi, muke son kai mana addu'a, kai mana ka ba mu wannan maganin. Sai ce a'a ba zan yi ba sai idan za a ban garken awaki. Suka ce in dai kunamar ta sauka za mu baka. Ya zo ya karanta Fatiha ya tofa, ya sake karanta Fatiha ya tofa, ya sake karanta Fatiha ya tofa. Shikenan sai wannan mai gari sai ya ce ai ba na jin ciwon. Ba ka jin ciwon? Ya ce to shikenan. Sai ce to a bani abin da aka yi sharadi. Aka ba shi garken awaki, sai ya kora ya je wajen yan uwansa. Wani daga ina kake da wannan? Ya ce wayannan mutanen ne, su ne kunji kunji yadda muka yi da su. Ce to shikenan. Sai wani ya ce to ai sai a yanka, sai a yanka mana ɗaya. Sai wani ya ce a a a a ba a je aka gaya wa annabi ba a yanka, mu bari sai mun je mun gaya wa annabi tukuna. To shikenan sai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaji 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 abin da ya faru manzon Allah. Sai mai ba da hikaya yake cewa to sai wani ya ce a yanka, to shine sai muka ce a yanka, ya ce a dakata dakata, shin an taho min da tawa ko kuwa an zo man da nawa rabon ko kuwa? Ya ce ai annabi ai ba a taɓa komai ba ma. Ya ce to a je a ebo a kawo mu. To kaga wannan a tsari na musulunci idan akwai shi zaka ce to shine turki a tsarin musulunci wanda yake nuna cewa wato akwai sirri, kuma wanda yake da sirri yana da damar da zai ce a yi masa kaza, ko kuma shi sirrinsa sai an yi kaza kana zai yi shi, ko kuma za a iya samun waraka. To muddin abin da aka zo da shi ɗin nan ba wai a saban Allah ba ne ko kuma abin da Allah ya hana. Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk ma abin da za a yi na wani sirri to ma ja'ala Allahu shifa'a ummati bi haramin, Allah bai sanya warakar al'ummata da abin da yake haramun ba ne. Idan mutum ya ce shi yana da wani sirri amma jini biyu kaza a rubuta da shi, sai a ce to ba a buƙata, wannan haramun ne. Ko mutum ya ce shi yana da sirri, a'a sai an yi tafiya da baya da baya, sai a ce ba a buƙata. Duk wani abin da yake ya saba wa shari'a to wannan sai a ce ba a bukatarsa, domin Allah bai sanya warakar al'umma za Allah sallallahu alaihi da abin da yake haramun ba ne. Duk abin da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam take buƙata to halak ne wanda aka halitta, amma haramun to al'umma annabi ba ta da buƙata da shi. Yawwa. To wannan kaga yana bayanin cewa gurudau da shaidan yake yi wa matasa, yake yi wa wasu cewa shan kayan maye yana kora bakin ciki, wannan zancen banza ne. Kayan maye ba zai kore maka bakin ciki ba, kuma kayan maye ba vitamin ba ne. Domin akwai wanda suke cewa ai giya idan mutum yana cikin yalwa sai a ce ai ya rinka dan kore giya kaɗan tana baiwa jiki lafiya. To wannan ƙarya ne, ba abin da za ta baiwa jiki sai rashin lafiya. Domin me? Domin manzo Allah ya ce ma ja'ala Allahu shifa ummati bi haramin, Allah bai sanya warakar al'ummata da abin da yake haramun ba ne. To sannan kuma idan bakin ciki ya dame ka, hankalinka za ka yi amfani da shi. Menene mafita? A'a, ba kayan maye ne mafita ba. Idan misali ka ce za ka sha kayan maye, Ka sha wata ƙwaya ko ka sha wata wiwi ko ka sha wani kamsu ko ka shaƙi wani abu kai ka manta da bakin cikin da kake da shi. To ai hankalin da Allah ya baka, me amfaninsa? Kana da hankali, idan kuɗi ne baka da su, ba shan ƙwaya ne zai kawo ba kuɗi ba. Ya kamata ka yi tunanin a ina ake nema, ya za ka yi ka nema. Sai dai idan ranka ce ta kitsa maka kai ba za ka iya aiki kaza ba, kai ka fi ƙarfin aiki kaza, to wannan kuma ka ga naɗi ne na zuciya. Idan zuciyarka ta naɗa ka, to kuma ka san naɗin zuciya ba wani naɗin kirki ba ne. Yawwa, domin ita kanta ba za ta iya komai ba sai dai ta sa a yi. Zuciya ba za ta iya komai ba sai dai ta sa a yi abu mai kyau ko abu mara kyau. Wannan shine aikin zuciya, amma ita ba za ta iya komai ba. To ashe kaga idan zuciyarka ta naɗa ka, ka naɗu? Ba ka naɗu ba. Zuciyarka ta ce da kai aiki kaza, kai tura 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 kurar ruwa, ya za ka ce ka tura kurar ruwa kana ɗan binni ɗan unguwa? Ko kuma ya za a ce ka rinka sayar da kaza? Ko kuma ya za a ce sana'ar kaza za ka rinka yi, kai kamar kai ai kamata a ce kana da katon kanti, ko a ce kana wani kamfani, ko kana wani waye. To wannan duk naɗi ne na zuciya. Idan dai ba naɗin zuciya ba, in ba ka da kuɗi, tunani za ka yi ya ake a same su. Shin kuɗin nan ruwansu ake ko kuma kaɗan kaɗan ake samu? Idan dai kaɗan kaɗan ake samu, kaga ashe idan kana tura kurar ruwa, to ashe zuwa gaba za ka wuce kurar ruwa ka samu wani abu wanda ba wannan ba. Idan misalin kana tsaron kanti, kaga wata rana za ka wuce wannan matsayin. To wannan shine tsari na hankali. A'a, ba ka ce ka rinka shaye-shaye ba. Sannan kuma idan aiki kake so, misali na gwamnati, sai ka dage wajen karatun boko ko kuma ka dage wajen karatun tsarin zamani. Wannan shine tsari na gaskiya. Idan misalin ko a ce ko kai da babanka ne ba kwa shiri, ko kai da wanne ba kwa shiri, sai ka yi tunanin me yasa, me ke ba ka yi, me ya kamata ka yi. Kullum abin da musulunci yake so, idan ka samu bakin ciki, a'a, ba kayan maye za ka sha ba. Abin da za ka yi, ka yi tunani da hankalinka, ina ne ka samu kuskure, ya za ka yi ka gyara. Wannan shi ne abin da musulunci yake magana. To bal biltizami ma a luzuma wa bittiba'i qawlihim malzuma. Wato masu sirri ba za su bayar ba sai an bi ka'idar. Wannan kuma kullum kamar yadda nake tunatar da mu cewa
A hajja wannan fa
ba tawaya ba ce, bin ka'ida ba illa ba ce a musulunce da tsarin rayuwa. Idan aka ce baka da lafiya, ka je asibiti, aka ce sai ka bi layi ka karɓi kati, me illa a cikin ka bi layi ka karɓi kati? Da bin layi ka karɓi kati da lafiyarka, wanne ne ya fi?
Lafiyarka.
To ka tun da lafiyarka ta fi, sai ka bi tsari. Kullum wannan shine abin da musulunci yake nuna mana. Bin tsari ba gajiyawa ba ne, bin tsari ba ƙasƙanci ba ne. Amma saɓanin rayuwarmu a mu, abin da muke ɗauka bin tsari ƙasƙanci ne, bin tsari gajiyawa ne. Saboda haka mutum ba zai zama ya isa ba sai ya karya tsari. To a nan ya isa, a nan ya cika, a nan ne za a ce shi ne wane. Wannan babu ci gaba ga al'ummar da ta zama haka. To sai karatun yau. La takhtaran tahadus al-aqrani عن الجلوس عنده يا فاني، إذا فلا تطمع بنيل الأسرار، فالسر لا ينال عند الإجهار، لكن سرهم إذا لا wannan baitin ya aka ya kare. لكن إذا لازمته في الغالب فقد تفوز منه بالمطالب، وقد تفوز منه بالعدوى وهي ثابتة عند الرجال انتبهي. Yace la takhtaran tahadus al-aqrani, kada ka zaɓi ya fani, ya kai wanda ka ƙare a cikin Allah, ma'ana ya kai wanda ka samu darajar farko a cikin sanin Allah.
La takhtaran, kada ka zaɓi tahadduthal aqrani, wato hira da abokananka, anil julusi indahu, ga barin zama da wato shehinka. Idan ka zaɓi hira da abokananka, fala tatma' bi nailil asrar, kada ka sa ran samun sirrin masu sirri. In dai ka zaɓi zama da abokananka, to shikenan sai a je a yi ta hira, amma sirri ba za ka same shi ba. Wanda rana ita yau na yi mana tuni cewa da yawa za ka ga mu 'ya'yan malamai wato fargajaji muke yi, maimakon mu zama tare da iyayenmu muna makale musu, muna lura da abubuwan da suke yi, muna yawan zama da su, suna ƙauna hankalinmu, suna ɗan nuna mana wasu abubuwa. A'a, ba za mu yi haka ba, kawai sai mu abauce mu kama wani abu daban can. Mutum shi kullum abin da yake alfahari kawai ɗan malam ne. To ai kaga kuwa idan mutum ya zama ɗan malam, ai kaga Hausa sun ce ɗan malam ka ƙarshen maganar ɗan malam ka ƙi halin malam. To idan mutum da ya zama ɗan malam, to kaga ba zai halin malam ba. To me ake so? A'a, ka zama kai ɗan malam ne, to zama almajirin malam. Idan ka zama almajirin malam, to a nan ne za ka rabauta da wani abu daga abin da shi malam yake da shi. To amma za ka ga mu 'ya'yan malamai ba ma wannan, sai ran da iyayen namu suka mutu, shikenan kuma ido ya rena fata, baka tsaya ka samu abin da ya kamata ka samu ba. Dama shi sirri in dai ka gaji kundi, to takardu ka gada. Sirri yana wajen mai shi, yawwa, yana wajen mai shi. Duk da yake na faɗa na ce akwai sirrin da yake kawai kamar aitan nasu ne ko kamar aita ne kawai, shi kenan wanda ya rubuta kaza ya kaza zai samu kaza. To akan samu ya zama hakan. Amma akwai sirrin da yake wato yana da makulli, makullin yana wajen mai sirrin. Idan ba a karɓa ba, wannan sirrin an yi asararsa. Akwai sirrin da yake buƙatar renewal ɗin izini, ma'ana yana buƙatar a sabunta izininsa. Idan ba a sabunta izininsa ba, wanda zai sabunta izinin ya mutu, sunansa mataccen sirri. To duk wannan idan ba a yi zama da su ba, ba za a iya fahimtar wannan ba. To saboda haka in dai ka zaɓi zama da abokananka, to fala tatma bi nailil asrar, kada ka sa ran samun wani sirri a wajen masu sirri. Fa sirru, ya ce shi sirri, la yunalu, ba a samun sa inda ijhar, a wajen hayaniya da surutu. Babu mutumin da yake mai sirri ne zai ɗauko sirri ya zo ya same ka dandalin abokananka ya ce wa daga wannan in kayi kaza za Allah zai sa a samu kaza, ba zai yiwu ba. Amma idan sirri ne, to sai an samu sirri, sai an samu yanayi na natsuwa. To shi kuma wannan yanayin na natsuwa ba za a taɓa samunsa ba sai idan akwai nacin zama tare. Idan babu nacin zama tare, to babu yadda za a yi wannan lokacin na ba da sirri a same shi. Wata rana Barhama Job yake gaya mana, ya ce sun yi tafiya da Shehu Ibrahim. To su biyu kawai suka tafi, daga shi sai Shehu. To kaga tunda sun tafi su biyu, kaga za a samu isasshen lokaci. Saboda haka Shehu Ibrahim ya dinga gaya masa abubuwa, ya dinga gaya masa abubuwa, har wato Barhama Job ya ga Shehu ya fahimci cewa lalle Barhama Job ya fahimci, ya yi samu wata sa'a. Sai Shehu Ibrahim yake cewa da shi, "Ibrahim, yanzu ka fahimci abin da ya sa mutanen 'ya'yan Annabi Yaqub suka ce, suke cewa da shi liyakhlu lakum wajhu abikum? Wato ka fahimci sirrin wannan cewa 'ya'yan Annabi Yaqub suna son wato Annabi Yaqubu Wato Annabi Yusuf ya tafi a baza ma shi ya tafi ko a kashe shi, ya zama to dai baya gaban Annabi Yaqub. To in ya zama babu Annabi Yusuf nan, kaga sai su kawai. Saboda haka kaga idan sai su, kaga dole sai su ne Annabi Yaquba zai mu'amala da su. To kaga ashe babba idan kake banta da shi, to akwai abin da za ka samu saboda ka keɓanta da shi, akwai abin da za ka rasa idan ya zamanto baka keɓanta da shi ba. To ba za ka iya keɓanta da shi ba, wato ba za ka iya keɓanta da shi ba muddin ba ka da lizimta ta me, wato ba ka da lizimta ta zama da shi. Idan baka da lizimta ta zama da shi, to ba za ka iya keɓanta da shi ba. Idan ba za ka iya keɓanta da shi ba, ba za ka iya samun yanayi wanda har zai iya baka wani sirri ba. Saboda me? Wa sirru la yunalu inda al-ijhar, ba za a taɓa samun sirri wato inda al-ijhar wajen bayyanawa ba. To a Shehu Ibrahim yake cewa lakin na sirrahum, sai dai kasancewa sirrinsu, lakin idza lazamtahu fil galibi, domin ni nan ya sa man ne sirrahu, amma kuskure ne saboda a taf'ila ta baitin takali, taf'ila ta baitin takali. Saboda haka lakin idza lazamtahu fil galibi, ina san naku haka yake aiko yawa. To ni nan ya sa man lakin na sirrahu, wato abin nan printing suka abin nan ɗinsa. To in ka sa shi taf'ila sai ta kare, ba za ta tafi daidai ba. Idan ka lizimce shi fil galibi a mafi yawan gurin da yake zama, to faqad tafuzu minhu bil matalibi, da yawa za ka dace wato da abin nema. Idan dai ma'ana kana samun shehinka a wajen zamansa, inda ya fi zama, to ka rinka samunsa a wajen kuna zama, to za ka dace da abin da kake buƙata. A to ka zo yau, ka zo gobe, ka zo jibi, ka zo gata, shikenan kullum kana zuwa, kullum kana zuwa. Ai shi da kansa zai gane cewa to wani akwai abin da ko kuma ya kamata a yi wani kaza. To amma idan misalin aka ganka ba za a sake ganin ka ba, sai kuma wani sai kamar an yi biyan bashi da kai. To ai kaga wannan ina sirri zai fito a wajen? Ai ba zai yi ba. Yawwa. To a nan kada ku ce na yi mana fifa iya komas baya. Wa'ancan baitoci, la takhtaran tahadus al-aqrani an al-julus indahu ya fani. Abinda nake so mu sake la'akari da shi a nan gurin shine, mutumin da yake arifi ba a san kawai ya ɗauke kai ga barin shehinsa. Abin da ya sa idan khatiri ya zo wa mutum, ya kamata ya arrala wannan khatirin wajen shehinsa. Shehinsa shine zai gane wannan khatirin da ya zo, shin khatiri ne ilahi ko kuma khatiri ne nafsani ko kuma khatiri ne shaitani. To mafi yawa yau abin da yake faruwa, mutum idan dai ya yi wusuli, abubuwan da ya samu na ma'arifa, to shi kenan shi ya zama shehin kansa. Kuma duk abin da ya zo masa shi ne ƙarshen bayani, kawai sai ya gaya wani. A'a, ba tare da ya zauna da shehinsa sun daɗe yana arrala wa shehinsa me yake zo masa ba, me yake ji, me yake fahimta. Dole sai kana arralawa na gaba da kai meye abin nan zuciyarka. Idan akwai kuskure sai a rinka gyara maka. Idan babu kuskure to shikenan wannan abin ya samu, sai wani abu daban. To saboda haka za ga rashin arrala irin wannan shi yake kawo mutane da yawa a yau sai mutum ya ce shi arifi ne, ya yi azkarun tarbiyyati, Amma shi ya gane ashe ba sai an yi sallah ba da wannan azkaru. Ko kuma mutum ya ce shi ya yi azkarun tarbiyyati, ya gane ashe ba sai an yi azumi ba. Ko kuma mutum ya ce ya yi azkarun tarbiyyati, ya ce ashe bin shari'a ma ashe duk rashin ganewa ne. To ai kai ka san wannan da ji khatiri ne, wani abu ne ya zo masa, wani abu ne ya zo masa, amma abin nan da ya zo masa wani irin khatiri ne? Malamai sun kasa khatirin: akwai khatiri shaitani, akwai khatiri nafsani, akwai khatiri ilahi, ko kuma khatiri malaki. Wannan duk malamai sun kawo wannan. Me yasa suka kawo shi? Saboda muridi wato baya da wadata ga barin ya arrala me ya zo masa ga shehinsa. Shi kuma shehin nasa shi ne yake da makankaɗi na garbala na tankaɗe abin da ya zo maka, abin da ke daidai shi kenan. Idan ana tafiya ana tafiya har ka iya tsayawa da ƙafarka, har ka iya tafiya, har ka soma gudu, to ai kaga a ce ka kauce wa rami wajen da za ka ɗan yi slow in kana gudu, ai ba sai an gaya maka ba. Idan dai har kana tafiya da shehinka ya kai an baka wato lasin na ka ja mota, to ai idan ka ga taron jama'a ba sai an ce rage ba. Idan ka ga rami wanda ba za ka iya wucewa ba, ai ba sai an ce dawo ba. Idan ka ga abin da yake bai kamata a ce a yi gudu ba, ba za ka yi ba. To amma a yau mafi yawan muridai ba haka muke ba. Wannan shi yasa za a ga cewa wani ya je ya fada rame, ya fada ramin kare kukanka, ba wanda ya san ya halaka. Ya fada ramin kare kukanka, ba wanda ya san ya halaka. Ga yanan yana tafiya bisa bayan ƙasa, amma baya cikin ɗariƙa, baya cikin musulunci, kawai dabba ce take tafiya bisa bayan ƙasa. To ka gaya min, mutumin da ya ce shi ɗan Tijjaniya ne, kuma shi almajirin Shehu Ibrahim ne, amma shi ɗin nan baya sallah, shi ɗin nan baya azumi, shi ɗin nan duk abin da yake na shari'a takawa zai yi, yana tutiyar shi fa almajirin Shehu Ibrahim ne. To a nan idan ba abin da na faɗa ba, dan Allah daga ina za a samu wannan kuskuren? Shehu Ibrahim ya riƙe shari'a, amma kai ya nuna maka cewa ka riƙe ɓata, zai yiwu? Na gaya mana, ko da yake a wani majalisi ne nake faɗa, nake cewa Sayyidi Hassan ya yi bayanin cewa Shehu Ibrahim, shi Sayyidi Hassan bai taɓa ganin mutum mai ƙoƙarin bauta wa Allah irin Shehu Ibrahim ba. Ya ce a halin rashin lafiyan nan har sai da Sayyidi Hassan ya ce, Shehu, ka rinka yin sallah daga zaune. Ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa wata rai sai abin da za ta iya. Yaya baka da lafiya, ka tsufa, amma za ka yi sallah ka ce sai ka tashi tsaye? Shehu Ibrahim ya ce haka ne. Ya ce to da za a yi sallar magariba Shehu ya karɓi nasiha, amma da za a isha'i kawai sai Shehu ya tashi tsaye da aka tada sallah. Haka ya ta karkare aka yi sallar da shi daga tsaye. A'a, to wannan wace irin ma'arifa ce wacce ta sha bamban? Ga shugaban arifan ga yadda yake da sallah, kai kuma ga shi ɗan kuci ku ba mu na ma'arifan, kai ka ce ba ka sallah. To yaya wannan karatu zai fahimtu? A ina aka samu kuskure? Shehu Ibrahim ne ya yi kuskure bai gane ba, ko kuma a kai ne ka zo ka cilla tafiya ka wuce Shehu Ibrahim wajen ganewa? Ya kamata ka tambaye kanka, ya kamata ka tambaye kanka a ina aka samu wannan abu. Kuma a nan mu a nan Kano, Wani mutumin da yake zai yi tutiyan ma'arifa ba zai kai ga Shehu Malam Tijani ba, ba zai kai ga su a Shehu Abdullahi Salga ba, ba zai kai ga su Shehu Malam Usman Alkalansawi ba, ba zai kai ga su Shehu Mai Kula ba, Shehu Malam Sani Kafanga ba, ba zai kai ga su Shehu Malam Atiku ba. Waɗannan su ne manya daga cikin sadatu namu. Amma waye daga cikin waɗannan aka ganin ya kai wani halin da ya ce baya sallah? Ko kuma wani almajirinsa suka saurari wani almajirinsu cewa ya daina kula da ibada? To don me kai za a zo kawai a ruɗe ka, a shigar da kai ramin da ba za a iya fito da kai ba? Ya kamata idan mutum yana abu ya rinka aunawa da hankalinsa, ka rinka aunawa da hankalinka. Kullum tafiya shi abin da ya sa baraka ne, abin da ya sa ake cewa musulunci yana amfani da hankali ne a farkon tafiya ne, amma idan tafiya ta yi tafiya za a je imani. Imani ɗin nan, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yu'minuna bil ghaibi. Wannan shi zaka sa tsakanin baka, abin da duk yake kunshe a cikin wannan kalmar in ka sa ta tsakanin baka ba ya da alaka da abin da yake na waje. Don manzo Allah ya lissafa mana su, ya ce abu shida ne: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga Allah ba za ka ce sai ka gan shi da ƙwayar idan ka ba. Annabi ba za ka ce sai in kana nan Allah ya ka ina annabi na han Ubangiji zo ka ga abu kaza ka je ka kai wa mutane, sai an yi haka kana annabi haka za ta yi? Ba zai yi ba. Annabi ana zaune da shi ma yana cikin jama'a, idan wahayi ya zo masa ba wanda ya sani, sai dai a ga wata alama. Idan sanyi ne sai a ga manzon Allah yana gumi, sanyi muku-muku, sai a ga yana gumi kishirɗin. Idan zafi ne sai rinka makyarkyatar ɗari. Idan yana kan taguwa sai ta durƙushe, saboda inna sanulqi alayka qawlan sanulqi
Qawlan saqilan.
Yawa. Saboda haka, saboda wannan wato cewa qawlan thaqilan ɗin nan, wato magana ce qawlan thaqilan ne, wato ma'ana alqur'ani wani abu ne mai nauyi. Saboda haka idan manzo Allah yana kan taguwa, in ane masa wahayi sai dai a ga ta durƙushe. Sai dai Ali ya ce wata rana manzon Allah ya ɗora kansa yana bacci, to yana kwance ɗin nan sai wahayi ya zo masa, ya ce cinya ta kamar ta tsage. Kan annabi ne a kan cinyar sai dai Ali, amma ya ce cinyar tasa kamar ta tsage, ji yake kamar wani dutse ne ake sako masa, ba a kansa abin wahayin yake ba, a annabi ne. To ina ta ga shi annabi? To saboda haka hatta sahabbai in suna nan ma ba za su gane me aka aiko wa annabi ba. Saboda haka kaga wannan gaibi ne, yadda aka yi wa annabi ɗin nan kowa ma annaba haka aka yi masa manzanni, kaga gaibi ne. To a littafan Allah haka suke, ranar tashin kiyama ita ma haka take, mala'iku su ma haka suke. To ba da gaskiya da kaddara, abu mai kyau da mara kyau in ya same ka duk ka ce Allah ne ya shirya shi ne. To saboda haka ga wannan wani abu ne wanda yake me ake nufi da kai a wajen imani, so ake a hutar da kai. Wannan shine makasudin Allah. Ba wai dan Allah ba zai iya nuna maka kansa ba ne, a'a, ba wai dan Allah ba zai iya nuna maka mala'ikunsa ba ne, a'a, ba wai dan Allah ba zai iya baka actual wato fim ɗin lokacin da ake aiko annabi ba ne, ba wai dan Allah ba zai iya nuna maka ranar tashin kiyama ba ne.
Ba wai dan Allah ba zai iya nuna maka detail program naka ba ne na abun alkhairi da ya same ko abun rashin jin daɗi da ya same ka. A abin da ake nufi, so ake a hutar da kai, ka samu me? Ka samu nutsuwa tsakaninka da Ubangijinka, ka samu nutsuwa tsakaninka da 'yan uwanka bayan Allah. Wannan shine sirrin da yasa ake da waɗannan arkanin imani ɗin guda shida, aka sa su kuma suna ɓoye. To shikenan, sai abin da ya fi wannan. Abin da ya fi wannan wato shine ihsani. Ihsani shine mu'amala da Allah kai tsaye. Wannan shine layi na ihsani. To mu'amala da Allah kai tsaye, ai kaga ba mu'amala da Allah ba ne wato a fake ko a ɓoye, domin wannan ya fi wato wannan wato ɓoyuwa. Ina fata mu lura, wannan ya fi wannan ɓoyuwa. Saboda haka mu'amala da Allah kai tsaye ba mu'amala ba ce da Allah ta ɓangaren kawai ba da gaskiya da Allah da mala'iku da ran tashin kiyama. A'a, wannan imanin wani abu ne da ake son ka yi believing, wato ka yadda cewa akwai kaza ko kuma wato an yi kaza, ma'ana kaza zai samu ko kuma akwai kaza. Wannan shine imani, ka yadda cewa a zuciyarka akwai kaza ko kuma kaza zai iya samuwa. Wannan shi ake cewa imani. To ai kaga ya sha bamban da ihsani. Ihsani shine mu'amala da Allah kai tsaye. To mu'amala da Allah kai tsaye, ya ilahi, yaya za a ce kai ɗin nan da kake da ba matsayi na wato mu'amala da shugaban ƙasa kai tsaye, a ce kuma ka zo ka daidaita kanka da wani wanda ko aji ɗaya na firamare bai yi ba? Misalin fa kenan, misalin kenan, kai ɗin nan ka tafi matsayinka ya kai za ka yi mu'amala da shugaban ƙasa direct kai tsaye, amma kuma wai dan son zuciya sai kake son ka daidaita kanka da wanda ko aji ɗaya na firamare bai yi ba. Tafiyar ta yi daidai? To wannan shine kai da kake ake ganin arifi ne kai kayi wusuli, shikenan sai kake ɗaukar cewa a'a, to ai maganar sallah a batta. Ina alaƙa tsakanin wusulin ka da sallah? Babu alaƙa, babu alaƙa. Wusulin da kai ya nuna maka babu sallah? Ai bai nuna maka babu sallah ba. To ai shikenan idan ya nuna maka babu sallah, to ina kai kake? In dai akwai ka, to kaga kenan wato son zuciya ne. Kullum kamar yadda misali nake ba mu misali cewa idan har za a aje ma farfesu, wannan faranti ne na farfesun kaji, wannan faranti ne na gudawa zawo, a ce ɗauki ɗaya. Idan dai ka ɗauki farfesun nan, to wallahi tashi kai sallah. Idan ko ba kai sallah ba, lokaci kawai a sare ma kai, shakiyanci ne. Idan kai arifin ne, shi kenan ba wani abu, ba wani abu, a ga ka ɗauki wannan farantin na gudawa ka sha. Dan me za ka sa riga in ka fito? Waye ya sa rigar, waye in bai sa rigar ba? Duk ba kai ba ne? To ka cire rigar mana, ka cire wandon, ka cire hular, ka cire su shikenan, ka cire su shikenan, kai ga arifi. A ganka ka fito ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, to ka cika arifi, ba sai ka yi sallah ba, ba mai buƙatar sallar ka. Amma ka sa wando da hula da riga da jamfa, ka wanke ka goge, kuma lokacin sallah yake yin sallah, ka ce kuma arifanci ne. Na ina? Wani arifanci na ina? A ina aka samu wannan arifanci? Amma in dai za ka fito shi kenan ba wando, ba riga, ba hula, eh lalle ba sai ka yi sallah ba. Shari'a ma ta yarda kan kai sallah.
Ya yadda ba sai ka yi sallah ba. Waɗannan abubuwa ne a fili. Bai kamata mu zo tsarkakakkiyar hanya ba mu watsa mata kwata, mu sa kwalba da tattaka da shara a cikinta. Ba zai yiwu ba.
Saka da alheri.
Kuma harkar nan ba wai harka ce ta jahilci. Shehu Ibrahim duk abin da zai faɗa da harshensa ya faɗa, an ɗauka, yana nan a aji. Shehu Ibrahim duk abin da zai rubuta ya rubuta, yana nan a aji. Waɗanda za su yi mu'amala da Shehu Ibrahim a aikace sun yi mu'amala da Shehu Ibrahim, akwai ragowarsu suna nan. To ya za a ce a zo da wani abu kuma a danganta shi da Shehu Ibrahim? Yaushe Shehu Ibrahim ya yi wafati? Yaushe mutanen Shehu Ibrahim waɗanda suka rayu da shi suka yi wafati? Yaushe littafan Shehu Ibrahim suka ƙare? Yaushe zantukan Shehu Ibrahim suka ƙare? Idan Shehu Ibrahim da irin wannan kwamacalar ya zo, Shehu Manciyar ya bi shi, Shehu Abdullahi Salga ya bi shi, Shehu Man Sani Kafanga ya bi shi, Shehu Mai Hula ya bi shi. To waye yanzu wanda zai zo da wani abu wanda yake saɓanin wannan ya ce shi ne kan gaskiya? Wasu ba su gane ba, shi ne ya gane. Me ka gane? Shirme. Masu irin wannan zamammar aƙidar, Shehu Ibrahim, Shehu Malam Mahmudu Salga a nan yake yi mana majalisi, yake mana majalisi wata rana yake cewa Shehu Ibrahim ya gaya masa cewa shi su tafiyarsu harka ce a bayyane, hanyarsu matafiyarsu a miƙe take ba a karkace ba. Kuma al'adabu ma'allahi labudda minhu. In dai kana tafiya da Allah, dole kai ladabi da Allah. Idan ka ce ba za ka yi ladabi da Allah ba, yanzu nan Allah zai ce ba ruwansa da kai. Shehu Ibrahim yake gaya masa, yake cewa da kai da Hallaju waye ya fi zurfin ma'arifa? Shehu Ibrahim yake gaya shi wannan mutumin, yake cewa da kai da Hallaju waye ya fi zurfin ma'arifa, waye ya fi ɗaukaka?